به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa da ku a wannan wuri mai albarka, masallacin Annur da ke nan birnin tarayya Abuja. Yau 25 ga watan Rabi'un Awwal, shekara 1445 bayan hijiran ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 10 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya. Shugabanci amanar Allah. Wannan shine taken maudu'in tattaunawar mu a yau. Wannan maudu'i mun gina shi ne a ƙarƙashin inuwar ayar Alƙur'ani guda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda. Wannan aya ita ce wannan shahararriyar aya a cikin Suratul Ahzab. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Liyu'adhdhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqat wal mushrikina wal mushrikat ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mun bijiro da amana, mun gabatar da amana, mun baje kolin amana ga sammai ɗaukacinsu su yi haɗin gwiwa su ɗauka. Sannan muka bijiro da ita ga ƙasa a kan yadda ta saba ɗaukan nauye-nauye ta ɗauki amana. Sannan muka gabatar da ita ga duwatsu saboda ƙarfinsu da taurinsu a kan su ɗauka. Fa'abaina an yahmilnaha, da sammai da ƙasai da duwatsu, ko da za su yi taron dangi gaba ɗayansu su karɓa, sai suka ƙi su karɓa. Ba sun ƙi ne saboda ƙin umarnin Allah ba, sun zaɓi ɗaya daga cikin zaɓi biyu ne da Allah ya ba su na ko su karɓa ko su ƙi karɓa, sai suka zaɓi kar su karɓa. Wa ashfaqna minha, abin da yasa ba su karɓa ba, tsoronta suka ji. Wa hamalaha al-insan, ɗan adam sai ya karɓe ta. Allah bai ce mana thumma aradnaha 'ala al-insani fa hamilaha ba. Allah ya ce sai ɗan adam ya karɓe ta. Ɗan adam ya karɓa tun ba a tambaye shi zai iya ko ba zai iya ba, ya ce a bashi zai iya. Innahu kana zaluman jahula, haƙiƙa ɗan adam mai yawan zalunci ne ga kansa, kuma mai yawan jahilci ne akan al'amura, musamman gaba ba yanzu ba. Allah Maɗaukakin sarki cikin wannan aya ya nuna mana cewa ɗan adam ya ɗauki amana, kuma yadda Allah ya faɗa tabbas ɗan adam ya ɗauki amana, kuma mu ne ɗan adam ɗin.
Kowa a cikinmu a nan yana riƙe da amanar Allah da ita ya shigo. Kana duban halittarka, ka san ka shigo da amana. Ba sai ka yi tambaya yaushe aka gabatar da wannan amanar na karɓa ba. Ba sai ka tambaya yaushe mahaifina ko ubana na can farko Annabi Adam Allah ya ce an bashi amana ya karɓa a madadinmu, ba sai ka tambaya ba. Da ganin yadda Allah ya sakhare maka duniya, ya sa sama duk ƙarfinta taimaka hidima, kuma ya riƙe ta ba tare da gwafa ba saboda taimaka lema. Rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni. Ƙarfin ikon Allah ya sa sama tana tsaye saboda ɗan adam ya ji daɗin rayuwa a cikin duniya. Wannan ƙasar da ta ƙi karɓar amana, sai Allah ya ce ta zama mai hidima wa ɗan adam. Da ita aka halicce shi, cikinta ne mazauninsa, abincinsa yana cikinta, kuma tun kafin ya taka ta Allah ya taskace dukkan abin da ɗan adam ke buƙata, na daga kayan abinci, na daga wato mineral resources, albarkatun ƙasa, da dukkan abin da ɗan adam zai buƙata Allah ya baje kolinsa a cikin ƙasa. Sannan duwatsu duk ƙarfin nan nasu, sai Allah ya sa ɗan adam kamar don shi aka halicce su, yana niƙe su su zama gari, yana fasa su su zama tsakuwa, yana ɗaukan su gunduwa-gunduwa. Kai akwai waɗanda ma aka yi a baya, jabu sakhra bilwat, waɗanda suke sare dutse su mai da shi bulo-bulo, su zo su ɗora su yi gini yadda suka ga dama, ko dutsen a yanda yake, yanhituna minal jibali buyutan farihi, za su sa hannu ko ƙarfe su fasa dutsen su fafe shi, a cikin gidan za su gina flat bi shari'atillah. Mutane sun kasu da mata waɗanda suke bayyana sun riƙe amanar a zahiri, a cikin sahun masu riƙon amana suke, amma zukatansu zukatan shaiɗanu ne, ba masu riƙon amana ba ne. Allah ya san su ba masu gaskiya ba ne, duk da cewa suna dodorido wa mutane don a ɗauka su masu gaskiyar ne, kuma mutane suna mu'amala da su akan masu gaskiya, amma kash, ala innahum humul kadhibun, ƙarya suke yi. Waɗannan Allah ya ce zai musu azaba. Kashi na farko da su Allah ya fara, wal mushrikina wal mushrikat, sai mushrikai mazansu da matansu, waɗanda suka ƙi su riƙe amanar tsakaninsu da Allah, ba su yi masa ƙarya ba, ba su yaudari kowa ba, sannan tsakaninsu da mutane ma kowa ya san su ba masu riƙe da amana ba ne. Da su da waɗancan duka Allah ya ce zai musu azaba. Wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat, Allah kuma zai karɓi tuban muminai mazansu da matansu, waɗanda suka riƙe amanar a zahiri an ganta, sannan a ɓoye a cikin zuciyarsu kuma tsakaninsu da Allah har wurin Allah su masu amana ne. Waɗannan shine kashin mutane guda uku a rayuwarmu ta yau da kullum. Akwai mai gaskiya a zuciyarsa tsakaninsa da Allah, kuma a tsakaninsa da mutane. Mutane sun ɗauke shi mai gaskiya, haka Allah ma ya shaida shi mai gaskiya ne. Kashi na biyu shine wanda yake yaudarar mutane, amma ba zai iya yaudarar Allah ba. Suna nuna wa mutane su masu gaskiya ne kuma masu amana ne. Zai yaudari uba, uban ya bashi ɗa akan zai riƙe ‘yar da amana, sai daga baya bayyana ashe ba mai amana ba ne. Ba a ganin masu amana da wani uniform na musamman, balle a ce ba a gan shi da uniform ɗin ba, an ɗauka zuciyar tana da kyau. Duk wanda ya yarda ya aurar da ɗiyarsa ga wani, ya ɗauka zai riƙe masa ita da amana ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah, da amanar Allah kuka karɓi 'ya'yan mutane a hannayenku. Sai daga baya a gane ashe ba mai amana ba ne. Wannan Shine wanda ayar ta ce da farko, li yu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqat. Matar da za ta yaudari wani ya ɗauka cewa ita ta gari ce, sai ya aure ta, sai ya bayyana gare shi ba ta gari ba ce. Amma ko a magana ta baka ko a rubuce, za ta yi ƙoƙari tana taka tsantsan saboda ya ɗauka ta gari ce, ta gaya masa daɗin baki, ta masa kyakkyawan mu'amala, sai ya aure ta, sai halinta na gaskiya ya bayyana. Wannan shine wanda yake bayyana amana, yake ɓoye ha'incin amana. Liyu'adhib Allahu al-munafiqin. Na biyu shine wanda zai nuna a zahiri cewa shi fa ba ruwansa da gaskiya, ba ruwansa da amana, ya fito maka da true kalansa. Sawa'un dole ne ta biyo da kai hannunsa ko kuskure ne ya biyo da kai hannunsa, za ka ɗanɗana kuɗarka, amma daga shigowa ka san dama inda ka shigo, ko tun farkon deal ɗinku da shi ka san dama ba amana za a yi ba, kar ma ka kawo sunanta. Shi gaskiya ɓalo-ɓalo ya gaya maka, ba a zancen amana a nan. Ana samun su a cikin shugabanni, ana samun su a cikin masu riƙe da madafun iko, ana iya samun su ma ko da a cikin iyalai. Sannan kuma sai na ƙarshe shine wanda ya riƙe ta da gaskiya, ya riƙe ta yadda Allah ya ce ya riƙe ta, mutane suka yarda da shi, kuma Allah ma ya yarda da shi a irin yadda mutanen suka ɗauke shi, kuma haka Allah ya yarda da shi. Wannan shine tsarin mutane guda uku. Ya ɗan uwana, a cikin wanne kake? Ba za ka taɓa iya zama wajen ɗaya daga cikin uku ba. Ka yi wa kanka hisabi akan amanarka, ka yi wa kanka hisabi akan gaskiyar riƙon abin da Allah ya baka ka riƙo da shi, ka shigo da shi duniya. Duniya da ya riga an shigo, no retreat, no surrender. Dole sai an yi wannan rayuwar, kuma dole wannan taklif ɗin an ɗora har da kai a ciki, kuma dole mas'uliyar a gaban Allah sai an tambaya, kuma sai an gani ka cika ko ka tauye. Abu na biyu da zai zama ginshikin wannan darasi shine hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba mukamai na gwamnati. An kafa gwamnati a Madina. Wane kai ne a gari kaza, je ka kai ne gwamna. Wane kai ne mai kula da tattalin arziki da kayan da za a raba wa al'umma. Wane kai ne mai karɓo zakka. Wane kai ne mai kula da haƙƙin wato baƙi idan sun zo. Wane kai ne mai kula da ɓangaren rundunar sojoji idan za a je yaƙi da harkar tsaro. Yana ta rabawa. Sai sahabinsa Abu Dhar Al-Ghifari, Allah ya ƙara yarda gare shi, sai yana gani kamar waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so ne ya naɗa. Don haka alamar Annabi yana son ka shine baka muƙami. In ka ga ba a baka ba, ba a son ka kenan, ba a yi da kai. Sai zai ce, ya Rasulallah, ala tasta'miluni? Ya Rasulallah, gashi kana ta ba da matsayi, ni ba za ka ban matsayi ba ne? Ba ya faɗa don yana kwaɗayin matsayi ba ne, don yana kwaɗayin manzan Allah ya naɗa shi, saboda matsayin a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi. Don haka a ga Annabi ya kira ka ya baka kaza, ya yarda da amanar ka kenan. Ni baka yarda da tawa amanar ba ne? Ala tasta'miluni? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Abadhar, kai Abu Dhar, saurara ka ji, innaka da'if. Ya ce kai mutum ne mai rauni. Ya ce innaka da'if, kai kana da rauni. Wa innaha amana, shugabanci da matsayi da kake neman nan amana ce. Amanar wa? Amanar Allah. Wa innaha amana, amana ce ta Allah. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Sannan shugabanci da matsayi da kake ƙoƙari a baka, a ranar kiyama tozarci ne Kuma abun nadama ne da dana sani. Duk wanda aka bashi sai ya yi dana sanin ina ma da shi cikin mabiya ne ba jagorori ba. Illa man akhadhaha bi haqqiha, waɗanda kaɗai za su tsira ba za su yi nadama ba, kuma ba za ta zama musu abin tozarci ba, su ne kaɗai waɗanda suka karɓa bisa cancanta. Wa adda alladhi alaihi fiha, kuma waɗanda suka yi delivering abin da duk yake kansu sun idar. Idan baka cika duka waɗannan guda biyun ba, fa innaha yawmal qiyamati alayka khizyun wa nadama. Ko dai ka karɓa baka cancanta ba, ka nemi abin da ka san ba kai ka dace ka riƙe ba, ka ce za ka yi abin da ka san ba za ka iya ba, ka ce a baka ka yi, ko kuma bayan an baka ko da ka cancanta sai ka ƙi yin abin da ya kamata ka yi wanda aka yi tsammanin za ka iya kafin aka baka, ka kunyatar da wanda ya baka, ka kunyatar da waɗanda aka baka domin su, to za ka ji kunya a gabansu yau malƙiyama, za ta zama maka khizyun, tozarci a gabansu. A nan duniya ka samu ɗaukaka, ka samu girma, ka samu daraja. Duk wanda zai gaishe ka sai ya risina, duk wanda zai yi addressing ɗinka sai ya yi salutation, duk wani al'amarinka a cikin sauƙi kake samu, ko ina aka je kai ne a gaba. Fa innaha yawmal qiyamati khizyun, a ranar kiyama za a tozarta ka, za a wulaƙanta ka, za a ƙasƙantar da kai. Gwargwadon yawan ɗaukakar da ta baka a nan duniya, gwargwadon yawan tozarcin da za ta jawo maka a ranar kiyama. Sannan kuma za ta zama maka abin nadama da dana sani. Za ka gwammace a ce baka taɓa jagorancin kowa da komi ba. Za ka tuna ranar da ka ce a baka, ko ranar da ka rubuta application, ko ranar da ka yi gwagwarmaya, ko ranar da ka fita can ka shiga nan kana ta nema ka ɗauka. Za ka ce kai co, da ban karɓa ba, da ban nema ba, da da aka bani ban karɓa ba. Waɗanda kaɗai ba za su shiga cikin wannan tozarci da nadama ba su ne waɗanda suka karɓa bisa cancanta, kuma bayan an ba su sai suka yi abin da ya dace su yi a inda suka cancanta su yi. Bayan waccan ayar da wannan hadisin, za mu fahimta a cikin wannan hadisi cewa shugabanci amanar Allah ce, kuma kowa a cikinmu yana rataye da igiyar wannan amana, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi. Shugabanci ni'ima ce. Ma'anan ni'ima shine abin da za a yi maka wanda ba a yi wa wani ba. Musulunci ni'ima ne don ba wa kowa aka yi ba. Arziki ni'ima ce don ba wa kowa aka bawa ba. Ilimi ni'ima ce don ba kowa aka bawa ba. To haka shugabanci, ko da na matarka ne, ni'ima ce don wani bai da ita. Wani har ya wayi gari, har gari har rana ta faɗi ba wanda zai ce ina kwana, sai dai ya gaida wani. Suna nan da yawa a duniya. Wani tun ya wayi gari har rana ta faɗi ba wanda zai aika, sai dai shi ya aike shi. Kasan ni'ima ce. Wani har ya wayi gari har ya tashi ba zai saya ya bayar a ci ba, shi sai dai a saya a dafa, ya wanke biyar, ya wanke 10, ya tsoma biyar, ya ci a matsayin tun yana cin na wajibi har yana cin na sadaka har yana cin makaruhi. Akwai irinsu da yawa, wa ma aktharahum. Ni'ima ce idan ka kai lokacin da ga wata ko wani ko wasu a ƙarƙashinka. Shi yasa Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama abinci kawai ya ci fa bayan yana jin yunwa, amma sai ce wa Abubakar da Umar, Wannan ƙoshin da yanzu muka yin, wallahi sai Allah ya tambaya a ranar kiyama. Suka ce ƙoshi kaɗai na rana ɗaya? Ya ce mutane nawa ne yanzu suke jin yunwa kuma za su ci gaba da ji bayan ku kun ƙoshi? Yanzu kun manta da maganar yunwan da, sai dai ku tuna da me za ku yi a nan gaba. Amma wani har yanzu zai ci gaba da yunwar. Duk lokacin da ka ɗaga wata loma za ka sa a bakinka, ka tuna wani kuma yanzu lomar da ke bakinsa ne ma yake amayewa. Ga abincin amma bai isa ya ci ba, tayu sai dai a ɗura masa ta jikinsa, a ɗura masa jini, a ɗura masa ruwa. Wani kuma zai iya cin amma babu. Sai ce wannan abincin da kuka ci sai an yi tambaya. To a yi tambaya akan tuwo da miya, sai a bar tambaya akan mata da 'ya'ya da iyaye da maƙota da ma'aikatan da suke ƙarƙashinka. Ballantana kuma idan an haɗa da sauran amanar, amanar mutunci, amanar dukiya, amanar lafiya, amanar rayuka. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Amanar Allah ce. Kuma kowa a cikinmu shugaba ne a daidai gwargwadon iya matsayinsa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin Sahih Muslim, ya ce kullukum ra'in, dukkan ku shugabanni ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa sai an tambaye shi akan nasa shugabancin. Mutumin da yake sama shine shugaba wanda yake riƙe da gwamnati da waɗanda suke taimaka masa. Ƙasa da shi shine shugaba mai shugabancin family, shine uba ko mai gida. Mai binsa ita ce diputinsa a gida, ita ce matarsa wadda take kula da harkokin cikin gida idan baya nan. To ‘ya'yan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma shugabanni ne akan abin da aka sa su. Yaro ƙarami ai za a aike shi ya je ya sayo, yadda aka bashi haka yake saye. Idan ya saya, in akwai canji yana kawo canjin. Idan aka bashi wani abu a ce ya kai wa wane, yakan kai irin yadda aka bashi. Kowa a cikinmu mai amana ne, kuma Allah sai ya tambayi amanar kowa. Don haka wannan hadisi yana nuna mana cewa dole sai an cika ɓangare biyu. Ɓangare na farko shine mutum ya zama bisa cancanta ne ya karɓa. Sannan ɓangare na biyu shine ya yi abin da ya dace. Menene cancanta akan shugabanci? Bari mu fara da shugabancin da ake kira al-ri'asa ko al'imama ko al-mas'uliyya al'amma, ta gama gari, ta gwamnati, ta hukuma. Ta fi girma saboda yawan waɗanda suke subjects a ciki sun fi yawa. Sannan kamar yadda za a sa iyalanka, matanka su yi layi ana binciken ka, wance ya adalcin ka gare ta, ta koma a zo wannan, sai an tambaye ka dukka afradul usra, matanka, ‘ya'yanka, ƙannenka, marayun da suke ƙarƙashinka, duk wanda ka riƙe a gidanka sai an tambaye ka. Don haka a gidanka akwai mutum 10, za ka ba da account akan mutum 10. To ana gabatar da shugaba a gwamnati saboda shi nasa ba 10 ba ne, ba 20 ba ne, ba 100 ba ne, ba 1000 ba ne. Yawan adadin waɗanda suke ƙarƙashin wanda za su amfana da wannan amana taka, yawan adadin yadda za a yi maka tambaya. Shi yasa idan ka je ranar kiyama za ka ga adalcin Allah. Wane idan an yi masa hisabi ya ci awa 10, misali a ce kowace mata da kowane yaro a cikin familinka duka mutum 10 ne, kowane ɗaya ya ci awa 1, an takaita maka ai, saboda za a ba da labarin tun daga ran da kuka haɗu har zuwa ran da kuka rabu ne. Ya'lamu kha'inatal a'yun, har gatsi ne sai an tambaya. Wa ma tukhfi sudur, da mummunan manufa a cikin ranka game da wane, ko da baka bayyana ba Allah ya sani. Wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah, duk sai an yi maka. To in aka gama a ce kowa ya ci awa 1, za ka yi awa 10 ka gama.
Wanda yake shugaban gwamnati ko wakili a cikin gwamnati, wanda a ƙarƙashinsa akwai population ɗin miliyan 2, miliyan 4 na jiha ko local government, mutum 500,000 ko mutum 100,000, shi kuma awa nawa zai yi? Don haka yawan amanarka yawan daɗewarka. Kowa ya shirya wannan daga cikinmu. Don haka abu na farko shine, shin ka karɓa bisa haƙƙi? Karɓa bisa haƙƙi shine ya zama ka san za ka iya kafin ka karɓa, ko kuma kai ka san wane zai iya kafin ka bashi. Da wanda ya karɓa da wanda ya bayar, dukansu za a tambaye su akan wannan abun, saboda manufar ita ce ita amanar, ba waye aka bawa ba. Don haka girmanta ya sa duk wanda zai yi alaƙa da ita fa sai ya cancanta. Kai ka cancanta ka karɓa, da ka karɓa ai ba duka za ka iya ba, za ka yi delegation. Wanda ka bashi ya cancanta, sannan shi ma ya san ya cancanta. Wannan duka sai Allah ya yi tambaya a kai. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga shi ma Abdullahi ibn, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace ana zaune a majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karatu, manzan Allah yana ta bayani, ana sauraro, masu rubutu na rubutawa, masu haddacewa na haddacewa. Sai wani mutum ɗan ƙauye ya zo, sai ce, ya Rasulullah, ina da tambaya, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama kan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya rabu da shi, sai ci gaba da karatu. Sai mutumin ya yi shiru, sai da aka gama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina mai tambaya ne? Ya ce, gani nan. Ya ce, tashin kiyama da kake tambaya, wani tanadi ka mata ne har kake sauri kana so a gaya maka kwanan wata, in buɗe ma timetable ɗin ka gani? Sai ya ce da shi, ai idza duyya'atil amanat fantaziri sa'a. Lokacin da zaka gane timetable ɗin tashin kiyama ya zo gab, shine kaga an fara cin amana. A lokacinsa ana gani wannan abun kamar bako ne, a ce a ci amana. Kowa yana da amana, kuma ko ina kana iya ajiye kayanka, kuma kowa kana iya bashi. Don haka waɗanda suka cancanta su suka fi yawa. Shi yasa har Abu Dhar ya ji zai iya, sai ya ce da shi, idan aka tauye amana, to kawai ka jira tashin kiyama. Tashin kiyama ba date za a bayar ba, alamomi za a nuna. So dan aka ba da date, wani zai bari sai ana gobe. Amma aka ba da alamomi, daga kaga alamomin sai ka shafa wa kanka ruwa. To sai ce da shi, wa ma da ya uha ya Rasulallah, ta ne za a yi a tauye amana? Shi bai san yadda ake tauye amana ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idza wussida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'a. Idan kaga ana ba da matsayi wa wanda bai cancanta ba, to lokacin cin amana ya zo kenan. Idan kaga ana ɗora wani akan mukami, yana mayata akan sai an bashi, kuma ya san ba zai iya ba, ko ya san wane ya fi shi, amma ya ce dole shi sai an bashi, ya iya faɗa da wanin da ya fi shi ma don shi ya hau, saboda wani dalili na manufarsa, ba dalili na manufar ita amanar ba. Ya ce fantaziri sa'a, kawai ka jira tashin kiyama. Jama'a, tashin kiyama ta yi kusa? Idza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'a. Idan kaga ana jingina al'amari ga wanda bai dace ba, kaga wani bai dace a ce yana wuri kaza ba, kuma shine a wurin, kuma da su ake damawa, ya ce to kawai ka jira tashin kiyama. Wannan wuri ɗin ko na addini ko na rayuwa. A addini kaga wanda bai cancanta yi magana ba shi yake magana. A addini kaga wanda bai cancanta ya jagoranci mutane ba shi yake jagorantar su. Sannan haka kuma a al'amuran rayuwa, wanda ya kamata a ce a cikin mabiya ma yana layin ƙarshe ne, amma shine a sama, kowa yana binsa kuma kowa yana jira sai abin da ya zartar. Kai ka san la hawla wala quwwata illa billah.
Ko ba mu shiga ba, muna gab. To tashin kiyama ya yi kusa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka bukatan sai ka ce mun yaushe ne, in ka ga haka shikenan. Wannan yana nuna alamar a lokacinsa ba haka, shi yasa ya ce idza, idan an yi haka. Wannan ya nuna alamar cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗan saura kafin a yi tashin kiyama. Saboda zamanin su zamani ne na amana da gaskiya. Har wanda ba musulmi ba zaka ga yana cewa baya so a ɓata masa rekod akan cin amana. Har wanda ba musulmi ba zaka ji ya ce shi a tunaninsa tun da ya balaga bai taɓa yin ƙarya ba, baya so a rubuta masa a ce shi ba dattijon ƙwarai ba ne. Arne fa. Amma da amanar za a haɗa tare da gaskiyar sai a murkuɗe su gaba ɗaya, sai zama da ha'inci da ƙarya su za su haifi ɗaya. Da alkawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce munafunci ya tabbata ga mutumin da ya haɗa uku. To sai mutum ya haɗa duka ukun, sai ɗauki alkawarin da ya san tun lokacin da ya faɗa ma ƙarya yake yi, sannan ya yi muku ƙarya don ku yarda da cewa wannan alkawarin da gaske ne. Sannan ya ƙudura a ransa tun a farko cewa dama amana zai ci, sannan in ya zo ya cin. Waɗannan abubuwa in suka haɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce munafunci ya cika lamba ɗaya kenan. To idan ya zama na waɗanda suke da irin wannan su ne kuma suke da shugabanci, su ne masu faɗa aji, ya ce to tashin kiyama ya zo. To jama'a, shugabanci amanar Allah ce. Allah baya so a yi wasa da al'amarin shugabanci, saboda shugabanci wakiltar Allah ne fa. Allah shine asalin shugaba, Allah shine as-sayyid, Allah shine al-malik, Allah shine malikul mulk, Allah shine al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Duk wani abu da ya nuna isa da mulki da ƙasaita na Allah ne. To duk wanda ya samu wani abu na matsayi yana wakiltar Allah ne fa a inda Allah zai zartar, sai ce je ka yi a madadina. Ya kamata mutum ya zama wato ya ƙara nutsuwa duk lokacin da Allah ya bashi matsayi, sai ya tuna cewa yana wakiltar wani ɓangare ne na abin da Allah yake so ya yi wa mutane, sai ya turo ka kai musu. Ba daraja ba ce? Kowa ne Allah zai zaɓa ya turo? Duk wanda kaga ya hau wata kujera, to ya kamata ya tuna cewa akwai wani abin da Allah yake so ya yi wa su wane, sai ya turo ka kai musu. Ai ƙarshen daraja shine ba sai ka zo ka ce inni lakum rasulun amin irin na annabi wane da wane ba. A'a, kai ka sani by implication Allah ya turo ka ne, kai manzo ne ka bayar, kuma Allah ya ɗauke ka akan ka zama amintacce ne, yasa ya aiko ka ka bayar. Tun daga kan matarka, shugabanci na farko kenan. Allah shine mai ci da ita. Da tana hannun iyayenta sai aka baka. Ka san amana ce aka yi transfer daga hannun iyayenta aka baka kai yanzu. Tarbiyar 'ya'yanka amana ce, sai Allah ya ce kai za ka yi. Allah ba shine mai tarbiya ba, Allah ba shine mai ciyarwa ba, ba shine mai azurtawa ba, sai Allah ya bayar ya ce ta hannunka za a yi. Ai ɗaukaka ce. Inda a ce muna girmama darajar shugabanci da mas'uliya, ba za mu ha'ince ta ba. Don haka shugabanci amana ne. Da me da me ake cancanta a cikin shugabanci kafin a ce akhadtaha bi haqqiha? Abubuwa ne guda uku da Alƙur'ani ya gaya mana. Na farko, duk abin da za ka karɓa ka yi shugabanci a kai ya zama ka sani. Tun daga kan matar da za ka aura, ya zama ka san menene hukuncin aure, menene haƙƙin matarka a kanka. Kafin ka haifi 'ya'ya, ka san menene haƙƙin 'ya'yanka a kanka. Ka riƙa tambayan malamai, ba sai ka je makaranta ba. Me ya kamata in yi wa yarana? Me ya kamata abin da aka gaya maka ka yi akan haka. Haka, haka maƙota, haka ma'aikata. To ballantana kuma wanda yake kan shugaba. Ta yaya za ka yi ka yarda ka je gaban Allah ya tambaye ka, ka tabbatar kuma zai tambaye ka, amma ka je masa baka san abin da ya baka wanda zai tambaye ka akai din ba?
Mutum bai yi wa kansa hikima ba idan ya karɓi abin da bai da ilimi a kai. Idan kana da alfarma a wurin wani da zai baka wani matsayi, kai kanka ka san capacity ka, akwai abin da yake daidai da kai. In aka ce za a baka abu kaza, ka ce a'a, nan ba zan iya ba, bana da ƙwarewa, ko a nemi wani ko gawa ne, ni a bani wuri kaza. Alal akalli ba idan sai ka faɗa, to sai ka faɗi inda ya dace da kai, amma kar ka je inda za ka yi kame-kame. Abu na biyu na quality na shugabanci shine ka zama kana da amana, yadda duk abin da ya shigo hannunka za ka riƙe, ba za ka ci ba, ba za ka haɗiye ba, ba za ka handame ba, ba za ka ɓoye ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine za ka isar, kana da ƙarfin da za ka isar, kuma duk wanda zai hana isarwa za ka hana shi hanawa. Kuma inda ake buƙatar a yi amfani da ƙarfi za ka yi ƙarfi, inda ake buƙatar a yi da sanyi za ka yi da sanyi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Alƙur'ani ya gaya mana ake buƙata akan duk wanda zai riƙe amana ta shugabanci. Al'ilm na farko kenan, al'amana na biyu kenan, alƙuwa na uku kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Yusufu alaihi salam, Allah ya aiko shi a matsayin annabi, amma kuma a matsayin ɗan gwagwarmaya da zai taimaki al'ummarsa. Haka ta ɓangaren annabta ya riƙe da manzanta, ya yi ta wa'azi, amma sai Allah ya so kuma ya yi amfani wa al'ummarsa ta hanyar da zai zama shugaba. Sai ya samu ɗaukakan da farkon matsayinsa a gwamnati shine minista, daga baya ma ya zo zama prime minister. Lokacin da matsayin da ya fara samu shine lokacin da aka bashi ministan albarkatun ƙasa da kuma tattalin arziki. Shi da kansa ya ce wa sarkin lokacin, ij'alni ala khaza'inil ard, ya ce ka naɗa ni jagora a al'amuran albarkatun ƙasa. Inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne, ina da amana, alim kuma ni ƙwararre ne, ina da sani. An faɗi quality nawa a nan? Biyu: qualityn amana da qualityn ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a zamanin Annabi Dawud alaihi salam an yi rigima ta siyasa akan waye ya kamata ya zama shugaba. Sai aka ce wa mutane akwai wani Talut, shine Allah zai sa ya zama shugabanku, malami ne kuma yana da ƙarfi. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Talut shi zai zama sarkinku. Qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. A lokacin suna rayuwa ce irin tamu ta yanzu ta business as usual. Ya mutum bai da kuɗi kuma zai iya hawa kujera kaza? Ai kuɗin ka shi zai saya maka kujerar. Suka ce ta za a yi a bashi, walam yu'ta sa'atan min al, bai da kuɗi, talaka ne zai zama shugaba? Ya ce a'a, yana nan a talakan nan, amma ba kuɗi ne ɗaya daga cikin dalilan samun shugabanci ba a mizanin Ubangiji. Qualityn samun shugabanci a mizanin Ubangiji shine zama ka sani kana da capacity da experience, sannan kuma kana da amanar da za ka riƙe, kuma kana da ƙarfi. Shi yasa ya ce inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilm wal jism. Allah ya sa ya fi ku saboda ya fi ku cancanta ta ɓangaren ilimi, ya fi ku cancanta ta ɓangaren ƙarfi. Shugabanci kuwa ba kuɗi ake buƙata ba, don ba da kuɗinka za ka yi ba, da kuɗin wasu za ka yi. Don haka ana buƙatar ƙarfin da za ka iya riƙe kuɗin, ana buƙatar experience da ilimi da za ka san waye kamata ka bawa, a yaushe, ta yaya. Don haka sai ya ce abin da ya sa Allah ya zaɓe shi a kanku kenan, saboda zadahu bastatan fil ilm, Allah ya bashi fifiko a kanku ta wajen ilimi, wal jism, Allah ya bashi fifiko a kanku ta ɓangaren ƙarfi na jiki. Don haka a cikin nan mun ji quality guda nawa? Mun ji amana, mun ji ilimi, mun ji kuma ƙarfi. Allah Maɗaukakin sarki ya sake maimaita irin waɗannan a cikin Suratul Qasas. Qalat ihdahuma ya abati ista'jir inna khaira man ista'jarta alqawi alamin. Ta ce mafificin wanda za ka riƙe ka bashi wani abu ya isar maka shine ka nemi mai ƙarfi kuma ka nemi mai amana. Waɗannan abubuwa guda uku Allah bai haɗa su a wuri ɗaya ba, sai dai ɗauki biyu a nan, ya ɗauki biyu a nan, ya ɗauki biyu a nan. Sai haɗa ilimi da ƙarfi a Suratul Bakara, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Sai haɗa ilimi da amana a Suratu Yusuf, inni hafizun alim. Sai ya haɗa ƙarfi da amana a Suratul Qasas, inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. In ka haɗa su ka raba, zai baka qualities ne guda uku. Duk wanda ya san baya da ilimi na abin da zai yi ko abin da aka bashi, kar ya yi. Duk wanda ya san yana da ilimin amma bai da amana, ga ilimi amma aka bashi zai handame, ba zai iya isarwa duka ba, zai ci rabi sai ya raba rabi, kar ya karɓa. Duk wanda ya san akwai ilimin, akwai amanar, amma yana da rauni, shi ba zai ci ba amma zai bari a ci, kar ya karɓa, saboda inna khaira man ista'jarta alqawi. Zartarwa, ƙarfi na manufa. In yana da manufarsa zai zama bold, kuma ba wanda ya isa ya ja da shi, kuma duk wanda ya nemi ya hana zai taka shi. To kar ma ya karɓi shugabanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda da cewa Abu Dhar yana da ilimi, ya yarda da cewa Abu Dhar yana da amana, amma ya ce ba zan baka ba saboda innaka da'if, kana da rauni. Duk wanda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi, sai ya cika waɗannan guda uku, sai ya zama ya sani, zai iya, kuma an amince da shi. Idan mutum ya kuskure ɗaya daga ciki, yanzu za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cire shi. Ba zai kore shi a masallaci ba, ba zai hana shi harkokin addini ba, amma harkar amanar mutane ba zai sake sa shi a ciki ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan wannan da muhimmanci. Wani lokaci idan muna magana akan babin amana, kamar yadda wani bawan Allah yake tambaya ta a Germany a azumi, yake cewa ni na lura in ka zo magana akan amana ko magana akan kuɗi ko sai in ga kana tsanantawa. A sauran abubuwa na kana da sauƙi, amma wannan kana da tsanani. Na ce mishi wallahi na lura haka na gane manzan Allah sallallahu alaihi yake. Yana da sauƙi a komi, amma manzan Allah sallallahu baya da sauƙi a abubuwa biyu. Baya da sauƙi a haƙƙin Allah, baya da sauƙi a haƙƙin mutane. In ana maganar tauhidi, in ana magana akan imani, in ana magana akan kishiyarsu shirka da kafirci da munafunci da bid'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wasa ana. Ban taba ganin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sassauta wani akan shirka ba. Na ce haka kuma haƙƙin mutane, wannan ma ban ga sauƙi ba kwata-kwata. Na ce wallahi inda na gani ni ma da na yi, amma ni ban ga sauƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama akan haƙƙin ran wani, Wanda wani na akwai shubuha akan ransa, shin wannan ran nasa ma yana da isma ko baya da shi? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani tsananin da ba a saba ganin irin wannan tsananin ba. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim a cikin Kitabul Iman. Usama ana wurin yaƙi sai je kai wa wani hari sai ya kashe shi. Da aka dawo sai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na kashe wani, kaga yadda na gan shi shine ana cikin yaƙi sai ta kashe musulmi. Na je na kai masa takobi zan sare shi, sai ya ce la ilaha illallah, sai na bar shi. Na lura da shi sai na ga ya ci gaba da kashe musulmi, sai na ce a ya wannan so yake ya mana game yake so ya buga a nan. Na je zan sare sai sake ce la ilaha illallah, sai na bar. Sai da ya sau uku sai na ce a ba za ka yaudare mu ba, sai na fille masa kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Yace la ilaha illallah kuma ka kashe shi. Shi ya ɗauka maganar za a yabe shi ne, ai bai sani ba ne yayi, kuma da kuskure da gangan yayi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam idonsa yayi ja, ya canja. Wannan wanda ake magana da shi fa ana masa laƙabi da Alhibbu ibnul Hib, ɗan gata ɗan ɗan gata, saboda a gaban manzan Allah sallallahu alaihi su sai abin da suka ce, in alfarma ake nema sai a zo ta wurin su, shine Usama. Amma a nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Usama, wannan abin da ka yin in an je lahira a wurin Allah ba ruwana, ba ruwana da kai Usama. Usama ya kuka ya ce har sai da na ji ina ma da ban musulunta ba sai bayan an yi wannan abin. Akan haƙƙin rai manzon Allah yana wasa? Shi yasa ya ce duk wanda ya kashe wani a ranar kiyama sai ya shaƙo wuyar wanda ya kashe shin, wanda aka kashe sai ya shaƙo wuyan wanda ya kashe shin, ya zo da shi gaban Allah, jini yana zuba, ya ce ya Allah ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni. Wato Allah zai ba da haƙƙin prosecution wa mutumin da shi ne wa kansa aka yi masa laifin. Sai Allah ce kai ne prosecutor kanka, kai ne prosecutor wa kanka, sai ka kamo shi sai ka zo, sai a ce Allah da shi da kai ne kadai za a yi shari'ar. Akwai sauƙi a nan? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akan dukiya. Wani mutum kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, Annabi ya saba ana bashi kaya ya ajiye, Kirkira sunansa. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na ga wane a cikin wuta. Bayan ya mutu fa, na ga wane a cikin wuta. Ya ce gwado ya sata. Kun san gwado ko? A ce ɗan bargo haka ko ɗan wani mayafi wanda za a iya ɗaurawa ko a lulluɓi da shi, shi kaɗai ya sata. Ya ce kuma ba a gani ba har magana ta ƙare. Ya ce to wallahi na gan shi a wuta. Duk wanda Annabi ya gan shi a wuta zai shiga ko ba zai shiga ba? Zai shiga. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Wani mutum an je yaƙin Khaibar, ana cikin yaƙi an gama, sai aka zo ana a wani yayi shahada, suna aljanna, su wani yanzu ana aljanna, mu ba mu samu ba. Aka ce wani, sai Annabi ya ce a'a, awa finnar, wannan kai dan wuta ne. Suka je suka samu shi ma dan wani abu da ana raba ganima ne ya sata ya ɓoye. Ya ɓoye, sai Allah bai bashi husnul khatima ba, sai Allah ya kaddara masa su'ul khatima saboda wannan. Sai zo yana ta so an masa mummunan rauni bayan ya saci abun, yana ta so ya mutu ya kasa mutuwa, sai ya ɗauki wuƙa sai ya ajiye, sai ya kifa ƙirjinsa a kai, sai ya kashe kansa. Sai ya zama saboda wannan abun Allah zai kama shi. Wannan laifin da yin sai sa Allah bai sa ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Idan wanda ya saci kyalle a wurin yaƙi, duk da yadda Allah yake da tausayin mutum a wancan zamanin, kuma wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, don Allah dan uwana kai lissafi, kai me kasa, kai me kasata? Akwai sauƙi a nan? Kowa ya yi lissafi me ya sata. Kyalle ya ce ni na gan shi a wuta. Sannan in an kaddara wa wancan ya yi mummunan ƙarshe, kai wani irin ƙarshe za a maka? Ana ta jiran Annabi ya cece mu, sai ya bar wancan kai ya cece ka. Ya gan shi fa ido da ido, ya yi sallah a bayansa, Annabi ya ce sai ya shiga wuta akan wannan. Kana so duk ya tsallake su ya zo kanka ya cece ka. Kunci kunci a nan.
Shi ya ci kuɗin da bai wuce wa mutum ɗaya ma za a bayar ba. Kai ka ci na jiha, ka ci na ƙasa, ka ci na ƙaramar hukuma. Shugabanci amana ce. Wani abun inda muna la'akari, muna yin hankali, muna gane da gaske wa hamala hal insan, ɗan adam ya ɗauka, innahu kana zaluman jahula, wallahi da za mu rage. Haka ya ɗan uwana, wannan rayuwa da ka gani, duk abin da Allah ya ƙaddara maka naka ne, za ka samu kafin ka mutu. Ka yi ƙoƙari ka same shi ta halal. Duk abin da Allah ya ƙaddara za ka samu, ba yadda za a yi ka mutu baka samu ba. Kai ne za ka zaɓa wa kanka ko ya zo ta halal ko ya zo ta haram. Tun da Allah yake, bai taɓa aiko mala'iku suka rubuta wa wani a cikin ciki cewa za ka samu kaza, kuma ya zo mutuwa bai samu abun ba. Ba a taɓa yin haka ba, kuma ba za a yi a kanka ba. Sannan ba a taɓa yin wanda aka rubuta ga abun da zai samu, kuma sai Allah ya zo ya ga ya tsallaka ya samu abu kaza extra baya ciki ba. Allah baya kuskure. Duk abin da Allah bai sa za ka samu ba, wallahi ba za ka samu ba. Za ka kai a hankali. Handama da babakere ba za su kai mu ko ina ba wallahi. Sai dai ka cuci kanka, ka cuci ƙasarka, ka cuci al'ummarka, ka cuci mutane, har ka cuci wanda baka san ka cuce shi ba. Mafi munin cuta irin misali wanda ake a nan ƙasar shine a yi cutar da ba za ka iya ƙirga adadin mutanen da suka cutu a kai ba. Yanzu idan daga cikin kuɗin da aka ware za a yi wani abu, a ce titi za a gina, sai kuka yi inflating ko kuka sayan da aka yi aka ci kuɗin titin ba a yi ba. Titin ya ci gaba da zama da potholes. Mutum ya zo ya daka, ya hantsila tayarsa ta fashe, ko ya je kaucewa ya je ya hatsari da wani. A ƙa'idan musulunci, idan kai sanadiyar hatsari, to har da kai fa a cikin diya. To yanzu duk waɗanda suka mutu a ciki fa, akwai kuɗin diyarsu, amma kai baka ma san su ba. Na biyu, akwai tambaya akan sanadiyar kashe su, bi ayyi dhanbin qutilat. Na uku, akwai haƙƙin marayunsu suna hannunka fa, baka ma san su ba. Wannan akan titi kenan. Wallahi sai mutum ya je kiyama aka sa mutane su yi layi, zai ga layi iya kallonsa. Shugabanci amana ce. To ballantana wanda zai ci kuɗin health, mutane nawa ne za su mutu? Jarirai. Mutane nawa ne za su mutu? Mata masu ciki. Mutane nawa ne za su mutu? Sauran mutane waɗanda a ƙarƙashinsu akwai dependents da yawa. Duk waɗannan mutane, wallahi sai Allah ya sa sun yi layi. Kai baka san su ba, baka taɓa tsammani cewa suna da alaƙa da kai ba. Bayan ka mutu ne ma aka haife su, amma akwai sauran haƙƙinsu a cikin wancan kuɗin. Sai Allah ya sa sun yi layi a bayanka. Shi yasa wani layin da za a yi a bayansa, ba za ka so ka ga layin ba. Kuma haka za a rinka ɗibawa a ya galgala sallarsa a raba wa 'yan layin gaba-gaba. Wasu su zo a ɗauko azumi, wasu su zo a ɗauko hajji, wasu su zo, sai an gama rabawa, kaya sun ƙare, kuma ga mutane suna ta ihu, suna protest. Kuma wallahi a ranar kiyama ba a ragi ko na sisi, za su ce sai an biya su. To da me za a biya ku? Kaya sun ƙare. Su ce mu ma kayan mu ya mana yawa, a yi trade by barter. Wallahi haka za a yi, ba zalunci a gaban Allah. Allah ce ku karata da su, ni ba zan shiga ba. Sai a ɗebo, sai a auna, sai a ce to gwargwadon abu kaza da yayin nan, gwargwadon laifinsa kaza, abu kazansa da kaci, sai a yi masa kuɗi. In aka masa kuɗi, sai a ɗauko gwargwadon kuɗin shi da yake da shi, sai a ɗora maka, sai a yi ta tarawa, sai a yi ta tarawa, sai sun kai gwargwadon yadda kai kuma za ka je wuta, da kuma kana da kayan aljanna. Thumma yutrahu fin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ji yana gani, ga kayansa mutane suna warwaso, shi kuma zai je wuta. Haka jama'a, shugabanci amana ce, kuma amanar amanar Allah ce. Abin da zan rufe da shi shine, kowa yi wa kansa hisabi. Wannan amana Na faɗa daga sama, na ɗauko misali ne ba wai don shi ne kaɗai ba. Kowa a matsayinsa akwai tasa amanar. Kuma balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya fi kowa sanin kansa. Don haka ka san kanka, ka san mecece amanarka. Idan har ka riƙe wannan amana, gara ɓasa da alkawarin da Allah ya maka ya fi na sauran gama garin mutane. Shi yasa wanda ya aure ya riƙe aure da amana ya fi lada akan gwauro. Wanda yake da mace ɗaya bai kai mai mace biyu ba, saboda amanar kansa ta fi yawa akan ta mai mace ɗaya. Haka zuwa huɗu, wanda yake da su tare da 'ya'ya. Wanda kuma Allah ya bashi amana ta shugabanci, ya riƙe ofis kuma ya abin kirki, wallahi kyautar da Allah zai masa kaɗai ta ishe ka in ka tuna, in kana da qualification, kana da expertise, kana da experience, kana da capacity, kana da energy, kana da wisdom, to za ka nema a baka kai da kanka. Kuma in ka ji za ka yi iya abin da za ka iya. Wannan kan in ka ci, ga kaɗan daga cikin abin da za a baka. Na farko, kai ne na farko a cikin layin waɗanda Allah zai girmama su a lahira irin yadda ya girmama ka a duniya. Yanda a nan duniya in za ka wuce ana morning sa, ba kuma kowa ke iya ganin ka ba, wallahi a lahira ma ba kowa zai ganka ba sai ɗan alfarma. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama akwai mutum bakwai waɗanda za a sa su a cikin inuwa, inuwar da babu wata inuwa sai ita. Mutum na farko daga cikinsu shine al-imamul adil, shugaba mai adalci. Don haka yanda a nan duniya ake girmama ka, haka an tashi an zo filin kiyama sai a ce ina suwa ne, kuna high table, kana ji kana gani ana ta hayaniya ana ta hisabi, ko kuna nan auren an baku abin sha kuna hutawa, kuna jira a gama wa wasu hisabi a raka ko aljanna. Wannan shine wanda ya riƙe ofis kuma ya adalci. Shine ma'anan wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat. Sannan shugabanci yana sa, tunda hidima ce ta al'umma, za ka iya samun ladar da wanda ya kwana sallah ba zai samu ba, wanda ya wuni azumi ba zai samu ba. Saboda duk shugaba za ka samu baya samun isasshen bacci kamar yadda sauran mutane ke samu, baya samun isasshen lokaci nasa na kansa da iyalansa kamar yadda sauran mutane suke samu. Wani abin da za a ci a ji daɗi ma shi in ya ci baya masa daɗi. To duk mutumin da yake da irin wannan, shi kuma a ranar lahira ne Allah zai saka masa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a girmama su a ranar kiyama girmamawa irin wanda ba za a yi wa waɗansu mutane ba. Hadisi ya tabbata shi ma a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal muqsitina ala manabira min nur an yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Allah ya ce masu adalci Allah zai ɗora su akan mimbari na ƙasaita a ranar kiyama, wanda sinadarin da aka yi wannan mimbari da shi shine haske. Waɗannan mutanen su ne waɗanda suka riƙe shugabanci kuma suka riƙe amana tsakaninsu da Allah akan shugabanci na mutane da shugabanci na iyalai da kuma shugabanci da duk amanar da aka ba su. Jama'a, mu riƙe amana, amana za ta riƙe mu a ranar kiyama. Kar mu ci amana, amana za ta ci mu a ranar kiyama. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya kara lafiya. To, jama'a, mun yi alkawari 8 saura kwata, shi ma amana ne. Amma akwai tambaya. Shin kun yarda mu ƙara ɗan lokaci don an su tambayan koko? An yarda? Mun soke a karama kallah. Allah ya kara wa malam lafiya. Allah, muna yawancin cewa Kuma ba zai ƙare ba sai ƙarshen duniya. Wannan jawabin suna cewa wai mata ne musabbabin wannan fitina.
Allah ya gata malam, wannan babi in muka buɗe shi yana da faɗi gaskiya. Na fi ba da shawarar ku ɗan jira mu tukunna, muna karantar yadda abubuwa suke wakana ne. In Allah yadda za mu yi babban darasi na musamman akan Falasɗinu da Isra'ila. Da yardar Allah nan ba da daɗewa ba za mu yi. Dama mun yi irin shi a baya, yanzu kuma in Allah yadda za mu sake yi wanda zai ƙunshi abubuwa na halin yanzu. Wanda yake bibiyan al'amura yana ganin yadda halin da ake ciki a yanzu a ƙasar Sham, wanda ya haɗa da wannan yanki gaba ɗaya, wanda abubuwa ne ta wani ɓangare masu bishara, ta wani ɓangare kuma masu tsoratarwa. Ma abin da zan faɗa a taƙaice shine abubuwan nan da suke faruwa alamomi ne na naƙuda, wadda jariri da yardar Allah ya kai wata 9, kuma an kai uwar asibiti, yaro yana yunkurin zai fito, amma uwar tana kukan naƙuda, tana jin zafi, amma da yardar Allah wannan yaro zai fito kuma za ta manta da wannan zafin. Idan kun fahimci abin da nake nufi cikin wannan zaurance, za ku yi la'akari da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari, kuma dole sai Allah ya cika. Allah Maɗaukakin Sarki ya alkawarta cewa Banu Isra'ila za su yi ɓarna sau biyu a bayan ƙasa. Amma daga baya, idan lokacin wa'adin Allah ya kai, Allah Maɗaukakin Sarki zai ruguza su, zai rusa su, zai dammara su, kuma za su zama tarihi kamar yadda iyayensu da kakanninsu suka zama a haditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Allah ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi bala'i da barna a bayan ƙasa sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za ku samu ɗaukaka a bayan ƙasa. Amma fa idza jaa wa'du ulahuma, idan lokacin wa'adin na farko ya zo na ɓarnarku, ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula. Thumma radadna lakum al-karrata alaihim wa amdadnakum bi amwalin wa banin wa ja'alnakum akthara nafira. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Fa idza jaa wa'dul akhirah, idan lokaci na ƙarshen ya zo, liyasu'u wujuhakum, a wannan lokacin kan waɗanda Allah ya sallada a kansu za su bakanta muku rai. Waliyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra waliyutabbiru ma alaw tatbira. To wannan wa'adi ne yake kusa ya zo ƙarshe. Waɗansu malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi na firasa sun tsinkayo wani abun da yake nuna alamar rushewar daular Isra'ila, wa'adinsa ya zo yanzu. Wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina, Sheikh Ahmad Yasin, wanda lokacin rasuwarsa shine mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Falasɗin. Isra'ila ta turo da jirgin yaƙi, ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a, bom ya sauka a kansa ya dagargaje, ya yi shahada. A masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Almasjidul Haram aka yi masa salatul ga'ib. Ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib. Ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba, wanda yanzu aka ga ɗan wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta yi hira da shi a 1999, ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila. Ya ce daular Isra'ila za ta rushe, kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya bata wanda za ta yi, kuma in ka ga ɓarnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba, to bata gama ba. Ce duk abin da take yanzu wasa ne, barnan zai ƙara yawa. A lokacin 1999 kenan.
Ya ce saboda Allah ya riga rubuta la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira, zai zama duk duniya ko ake ji. Za ku mamaye economy duniya, za ku mamaye security na duniya, za ku zama abun tsoro a duniya. Shine ma'anan wala ta'alunna uluwan kabira. Za ku samu ɗaukaka da kowace ƙasa ke nema za a baku. Ya ce to tsari ne na Ubangiji a sunnarsa kauniya, sai ka kai ƙarshe kafin yake rusho ka. Ya ce wannan ya yi kama da faɗin Allah ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Allah ya halicce ku daga yaranta, kuna da rauni, baka iya komi wa kanka, da uwarka za ta barka mutuwa za ka yi, amma sai gashi sai Allah ya sa ka yi ƙarfin da kai kuma kafi uwar taka ƙarfi. Amma daga ka kai haka kuma sai ka fara rusowa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai daga baya sai ka zo ka koma rauni kuma ka koma tsofo. To ya ce kamar irin haka ne Allah yake da dauloli, musamman dauloli na zalunci. Yace abin da muka fahimta daga Alkur'ani shine shekara 40 40 ne kaiwa kurewa na ƙarfi. Duk wata ƙasa da za ta zama super power, to za ta yi shekara 40 ne tana cin gajiyarta, daga baya sai ta sauko, sai wata kuma ta ɗauka, saboda Allah bai yi alkawarin akwai ta empire ko civilization da shi kaɗansa zai ci moriyan duniya ba. Rarrabawa ake yi, wannan ya taɓa, wannan ya ɗana. Sai yake cewa na fahimci wannan ne daga faɗin Allah ta'ala, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Mutum ya kai ƙarshen ƙarfinsa kuma ya kai shekara 40. Sai ce to kaiwa ƙurewan ƙarfi shekara 40 ne. Ya ce to daga 1947 da aka kafa daular Isra'ila bayan yaƙin duniya na biyu, ya ce ta yi shekara 40 ɗinta tana rarrafawa, tana tashi ne, sai an taimake ta, sai an kama ta aid daga waje, daga wane ne, ana ta yi ana rarrafenta daga nan zuwa 1987. Kaga shekara nawa kenan? 40. Sai ce to yanzu da yake magana ce yanzu shekara 12 kenan. Ya ce kaga Isra'ila ta fara barna, ta fara yaƙe-yaƙe, ta fara musgunawa Palestina, ta fara invading ƙasashe, ta fara occupying filayensu. Ya ce to za ta ci gaba da girma kuma barnan zai yi yawa. Ya ce sai ta kai shekara 40 masu zuwa, ya ce zuwa 2027. Ba shi ne an ƙara shekara 40 ba? Ya ce to daga nan kuma za ta rushe. Ya ce kuma ka jira, da yardar Allah za ka gani. Yanzu gashi muna kusa da 2027, gashi kaga an fara, in Allah yadda sai an gama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambaya na biyu kaman an riga ma an amsa, domin izinan shine wa'azin da muka ji yanzu na amana kusan Kukan Kurciya ne. Yawancinmu mukan kalli shugabanci, amma kowannenmu akwai amana a kanmu, kuma idan mun isar Allah zai taimake mu. Insha Allah ran Asabar akwai Dr. Awal Muhammad daga America, Baturen Bahaushe, zai ziyarce mu insha Allah ran Asabar. Sannan akarmakallah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya. Wato Professor Mansur Yalwa yana daga cikin 'yan baiwan wannan zamani. Allah ya ƙara wa malam lafiya. A duk lokacin da ya zo al'umma suna ƙaruwa. Allah ya sai ka za ka yi mana addu'a.
Ka bari in yi kafin ya wannan bayanin ya isa ka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولمشايخنا ولأئمتنا ولمن له حق علينا. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da littafinka, muna tawassuli da dukkan siffofinka, muna tawassuli da dukkan sunayenka, muna tawassuli da kai kanka ya Ubangiji Allah. Allah ka mana gafara, Allah ka mana rahama.
Ya Ubangiji, rahamarka ta wadaci kuma ta yalwaci dukkan laifukanmu. Allah, kar ka dubi kaskancinmu. Allah, kar ka dubi raunin arziki. Allah, ka ba mu ilimi. Allah, ka ilimantar da mu. Allah, ba mu sani ba. Allah, ka azurta mu. Allah, ba ma da shi. Allah, ka ɗaukake mu. Allah, mu masu rauni ne. Ya Allah, muna roƙonka, Allah Ubangiji, ka cika mana rahamarka, ka cika mana ni'imarka. Allah Ubangiji, ka kawo zaman lafiya da aminci a ƙasar mu. Allah, ka inganta al'amuran siyasa a ƙasar mu, ka inganta al'amuran tsaro a ƙasar mu, ka inganta al'amuran tattalin arziki a ƙasar mu, ka inganta ilimi a ƙasar mu, ka inganta lafiya a ƙasar mu. Allah Ubangiji, ka inganta rayuwar matasa a ƙasar mu. Allah, ka kyautata tarbiyyar matasa maza da mata a ƙasar mu. Allah Ubangiji, ka yi rahama wa tsofi. Allah, ka ji kan ƙananan yara. Allah Ubangiji, ka ji kan mata masu ciki. Allah, ka ji kan marasa lafiya. Allah, ka ji kan dukkan masu rauni. Allah Ubangiji, ka ɗaukake mu da ɗaukakar ka. Allah, kar ka bar mu da iyawar mu don ba za mu iya ba. Allah, muna neman rahama a wurinka. Allah, ka ba mu rahama. Allah, ka haɗa mu da ceton Muhammadu Rasulullah. Allah, ka ba mu littafin mu ta hannun daman mu. Allah, muna roƙonka rahamarka. Ya Allah, za ka iya ba kowa ba tare da na wurinka ya ragu ba. Allah Ubangiji, ka cika mana da rahamarka. Allah Ubangiji, muna roƙonka, muna nema a wurinka. Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka sa ƙarshen kalmar mu a duniya ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah, ka sa mu cikin masu samun cetonka, masu samun ceton mala'ikunka, masu samun ceton annabawanka, masu samun ceton masu ceto a ranar kiyama. Ya Ubangiji, abin da duk muka aikata wanda yake ba daidai ba, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda ya bayyana da wanda ya ɓuya, da na zahiri da na ɓoye, Allah Ubangiji, ka gafarta mana. Allah, ka yi mana rahama. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Walhamdulillahi rabbil alamin.